Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Ina wuni mu yan uwa cikin Kristi. Barkanmu da rana ita yau a sashin koyi tarihin sarkaku. Za mu yi koyi akan tarihin Sarkaka Anthony na Padua, wato wanda Ikkilisiya Katolika ta yi bikin tunawa da shi jiya. Sarkaka Anthony na Padua ya yi rayuwa ne tsakanin shekara 1195 zuwa 30 ga watan Yuni 1231. Wato dai shekara 36 kacal ya yi a duniyan nan. Sunan haihuwarsa Fernando Martins, shi ɗan ƙasar Lisbon ne daga Portugal. Ko da yake an haife shi a iyalin mai kuɗi, rayuwarsa ya nuna saukin kai da taimakon jama'a. Ta haka ne ya shiga seminari, aka nade shi fada a ƙungiyar Franciscan. Cike da ƙwazo ya kai bisharan Almasihu a ƙasar Saracen inda akwai musulmai, amma rashin lafiya ya hana shi. Duk da haka sai ya juyo ga koyaswar a makarantar fadodi a Bologna a ƙasar Italy. A can ya yi ta wa'azi, yana ƙarfafa bangaskiya waɗanda suka raunana, yana kuwa warkar da marasa lafiya. Ya mutu ne a hanyar garin Padua inda za shi wa'azi, nan aka bizine shi. Bayan shekara ɗaya da mutuwa, Papa Roma ya maishe shi sarkaka, wato a shekara 1232. Shi Sarkaka Anthony na Padua ana kiran taimakon shi ne a addu'a domin talakawa da kuma musamman bataccen abubuwa. Ko ina a Ikkilisiya Katolika, Sarkaka Anthony na Padua an maishe shi sai jama'a su cika da farin ciki don ayyukan al'ajibai da kuma rayuwar kula da jama'a da ya yi. Mu ma sai mu yi koyi da misalai da Sarkaka Anthony ya nuna mana. Kada rashin lafiya ko kayan duniya su hana mu bin Allahnmu ko taimakon kasassu. Bari Ruhu Mai Tsarki ta taimakon Sarkaka Anthony na Padua ya cika mu da baiwarsa don mu ma mu ɗauki gurbin nan na rayuwa mai tsarki da taimakon kasassu. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa bangaskiyar mu, sai mun sake haɗuwa.